Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Rana Wanka, wanda masu yi magana kan ce ba a cibi, wanda ni Altina Basakkwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. Yau Ranar Wanka shina tare da bakuncin wata boya Allah mai harkoki, mai ɗaukar ɗawainiya na karatu da tarbiyyar mata. Yau muna tare da Malama Hadiza Bajini Galadanci, wadda ya kasance ita ce shugaban makarantar Madarasatul Ummahatul Umma Islamiyya da ke garin Sokoto. Malama, muna miki barka zuwa a cikin shirinmu na Ranar Wanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. Kamar yadda nace, yau muna tare da Malama Hadiza, shugaban wannan makaranta. Kamar wani faɗi, idan za a lura za a ga cewa wannan makaranta makaranta ce ta mata zalla, wadda ake karantar da mata tarbiyya ta addini. Malama, muna ganin makarantun nan islamiyya daban-daban, amma dai ba mu cika ganin makarantar islamiyya ta mata zalla wadda kuma mace ke shugabancinta ba. Ba mu san abin da ya sa ki yi tunanin kafa irin wannan makarantar ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, walillahi alhamdu wal minna, da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, ni dai Basakwata nake cikin Sokoto. Kuma na san irin rayuwarmu, sai na lura da mafi yawan matan Sokoto muna son Allah, amma hanyar sanin Allah ce ta kaɗai ta gare mu. Gaskiya, saboda mafi yawan makarantun islamiyoyi maza ke karantarwa. Kuma da wuya namiji magidanci ya bar matar shi in dai ba lalurar dole ba. Sai na yi tunanin, to tun da ni Ubangiji ya taimake ni na dan samu wani abu cikin rabon wannan al'amari na karatun addini, bari ni ma in buɗe ɓangaren da zan karantar da mata 'yan uwana karatun Alkur'ani da ƙa'idojin tajawidi da sauran su fiƙihu, su hadisai da dai sauran ilimomi gwargwado abin da Allah ya sanar da ni. Da kuma ba karatun ɗaya ba, har da tarbiyya, saboda ɓangaren karatu daban, ɓangaren kuma tarbiyya daban.
Gaskiya.
To shi a dalilin da na ga bari in buɗa, kuma Allah taimakan ni samu na buɗe makarantar, har Allah taimakan sun yaɗu sun zama makarantu guda shida cikin Sokoto.
Masha Allah.
Daban-daban.
To menene misali, yaushe ne ke fara wannan aiki?
Tun shekarar 2000 na buɗa wadda dai ita ce Eh, shekara ta 2000.
Shekara ta 2000 kenan.
To sai kuma Allah ya sa na ci gaba, an ka samu buɗa gidansu sabon sarkin malaman Sokoto, gidansu ina da makaranta sama da shekara 9 yau.
Masha Allah.
Ina da ita wani gangaren Tsamiyar Dila can cikin lungunan Sokoto da Asada. Ina da makaranta. Ina da ita nan tsakanin masallacin Shehu da Hubbari, akwai wani babban gida da aka bamu, nan ma muna da makaranta.
Masha Allah.
Ina da ita nan gidan haƙi, wajen gidan Tafidan Sokoto, marigayi Tafida Aminu. To kowace makaranta akalla ba a kasa sama da mace 300 cikinta.
Kowace makaranta?
Kowace makaranta akalla tana da, in na takaita in ce 300, amma za su fi haka insha Allah. Kuma gwargwado alhamdulillah.
To ya tsarin makaranta? Na ji ke ce ana karatu kuma ana koyar da tarbiyya.
Eh. Tarbiyya shine ai ta cikin wa'azi ake samun tarbiyya.
Haka ne.
Kowace makaranta akwai ranakun da nake bata karatu na Ƙur'ani. Durar da ake Ƙur'ani rannan kuma ake ƙa'idojin tajawidi.
Masha Allah.
Kuma rannan ake wa'azi. Sauran wasu ranaku nata kuma ana karantar da fiƙihu da hadisi. To musamman wannan ita makaranta da take ita ce ta farko. Kaga Asabar, Lahadi da safe ƙa'idojin tajawidi da Ƙur'ani kawai da safe. Da yamma kuma Ƙur'ani ɗaya ba ƙa'idar tajawidi.
Ran Litinin, Talata kuma muna karantar da littattafan sani.
Masha Allah.
Ran Laraba kuma wa'azi.
Na'am.
To haka sauran makarantu, kamar yau Lahadi kaga na tadda 'yan 12, ƙarfe 2 ina da, ƙarfe 4 ina da, ƙarfe 8 na dare zuwa 10 na dare ina da.
Na'am.
To haka nake tahiyar da karatu.
Shin duk makarantun ne matan aure ɗaya ne, ko har da waɗanda ba su yi aure ba, ko kuma zaura, ko ya abin shike?
Kowa ina da, har kakanninmu ina da da iyayenmu.
Ta masha Allah.
Saboda mafiya shigowar tsoffin nan ta yi kyakkyawan tasiri, sun rage kwaramniyar tashin hankali tsakaninsu da matan 'ya'yansu maza da zamantakewarsu. Shigowar tsaffi suna jin wa'azi da karatu ya sa alhamdulillah da yawansu sun gyara zamantakewarsu.
Masha
Don makaranta daban take.
Ƙwarai. Ke ce ke fara wannan abi tun shekara ta 2000. Idan za a tambaye ki ke yanzu, wacce irin ci gaba kika ganin an samu bisa ga samun waɗannan makarantun ne naki?
Ci gaba na wani ɓangare?
Kamar
Ɓangare naku.
ga mata irin.
Ke ga mata.
Eh, waɗanda aka ƙoƙarin karantarsuwa.
To alhamdulillah, idan ci gaba kan an samu ci gaba. Don ina ga ko dabbobi ake karantarwa waɗanga shekaru, ya kamata a ce sun karɓi training ɗin da aka ba su.
Gaskiya ne.
Bale mutane.
Na'am.
An samu, don akalla na yi bikin sauka Ƙur'ani sau biyu.
Na'am.
Na sauke, wasu sun sauke su 25. Bana ma an samu wasu sun yi sauka su 33.
Na'am.
Kaga na samu wajen mace 58 waɗanda suka sauke Ƙur'ani, kuma ba karatu zure ba, da ƙa'idojin tajawidi.
Masha Allah.
Abubuwan da ke cikin ƙa'idar karatun Ƙur'ani gwargwado muna yi. Kuma yanzu haka muna kan hanyar wasu makarantun ne uku za su yi sauka su ma insha Allah.
Na'am.
An samu ci gaba.
Masha Allah, matsayinki na malama wadda ke hulɗa da mata, matan nan na aure kamar yadda kace da zaurawa da dai sauran wasu mata, wuri na tabbata zai baki dama hulɗa da su da mu'amala da su. Zan so in san bisa ga hulɗa da yake tare da su na yau da kullum a nan Sokoto, da kuma ina ganin idan abu ya shahi Sokoto kuma za a ci kamar arewacin Najeriya. Waɗanne matsaloli ne kika ganin mata waɗanda ke hulɗa su suka fi yi miki magana a kansu?
To dama an ce rayuwar zamantakewa al'umma, in ana son a san sirrinta, a binciken malamai da alƙalai.
Tabbas.
Sun fi kowa sanin matsalar ko kuma irin kalar rayuwar da ake ciki.
Haka.
Gaskiya yawan matsalolin da an ka cika kai min ƙara, mata suna koke da matsalar zamantakewa tsakaninsu da mazansu. Misali, an yi aure, kusan dai a ce 80% na aure don soyayya aka yi.
Ƙwarai.
To bayan an yi ɗan lokaci kaɗan, sai ta rikide ta zama ƙiyayya.
Asha.
Ko kuma ta zama kamar ƙiyayya. To sai ta kawo matsalar, suna samun matsala da mazansu na babu kulawa. In kai ce su tambayi mazan me laifinsu, sai mazan wasu su ce musu ai babu komi, ai ta dai ba komi. To in ba komi ko me ya kawo?
To me Kawo komi.
Wata ma da nace ta tambayi mijinta, 'ya'yansu 11, shekara ta tara rabe shi da ma'amala da ita, sai ta ce ta tambaye shi, ya ce ai ta tashi aiki.
Subhanallah.
To kaga ire-iren waɗannan ba daɗi. Mace ta haihu 11 da kai, tsakani da Allah, irin wannan rayuwar ya za ta kwashe da rayuwarta?
Subhanallah.
To suna kawo koken rashin ba da abinci. Har ya kai yanzu ko sadaka za a bai ga mabukata, an yi son a ba matar gida da a ba mijin, saboda ita an bata da ita da 'ya'yan za su amfana, shi ko yana iya amsha ya tsere, ba sai an gashi ba. Suna da wannan matsalar. Akwai matsalar ƙaurace musu a aure, kuma ba wani abu ne aure ba fa, wannan abin da suka ƙaurace shine auren. Ci da sha tana samu gidansu, sutura akwai gidansu. Abin da aka kawo ta gidan dan ya tsaya akan musulunci an hana. To wannan matsalar suna koke da ita. Ciki akwai wata mata da take ce min, ta gwada min yarinyar ta isa sa firamare, ta ce rabenta da mijin tun cikin ɗiyar.
Subhanallah.
Wata rana, ka san Sokoto mu ana zahi, ana kwana waje.
Ƙwarai.
Hadari ya taso, sai ita da ɗiyar su yi ɗaki. Ɗiyar ba ta taɓa ganin uban na hulɗa da uwar na ko magana kirki ba. Da hadari ya taso sai ya faɗa ɗakin uwarta. Sai ta aza ihu, "Wayyo, baba ya shigo ɗakin mu."
Subhanallah. Ubanta.
Ubanta.
Inna lillahi.
Sai uwar ta rufe bakinta, yana ke baban ki na, amma ina. To duk dai daga ran nan ashe rabon kaninta ya kaɗo shi, hadari ya koro shi.
Inna lillahi.
To kaga irin wannan akwai zalunci. Kuma in ba mace Allah ya shiryar da ita ba, za ta je ta ɗauko abin da ba shi ba ne.
Gaskiya ne.
To gaskiya maza ya kamata a kula.
Wannan sun cika kamin kokin waɗanga abubuwa, kuma abin na da yawa. Ko kuma matsala ta kore ta ta yi gidansu, su kuma gidansu koro ta, ba a ma saurare. Ko a saurare ta, an san akwai matsala, amma a ce ta hide ita haƙuri. To ana iya haƙurin ci da sha da sutura don mi? Dan iyaye na taimaka mata, yan uwa su taimaka. Za ki ji an ce dan uwan ya samu wani abu ya biya ya bata, nan gida uwar ta tattaro ta bata a zauna. Amma akwai abu guda, shine auren, ba mai bata shi sai mijin.
Tabbas haka.
To kuma sannan mijin yaƙi, kuma ya rabota da gidansu, shi bai sake ta ta nemi wani ba, kuma shi bai yi auren ta san mata aure ba ce. Kaga ta zama kalmar allaka, kamar yadda Ubangiji ya faɗa a Alƙur'ani.
To malama, waɗannan matsaloli kamar yadda kin lura da su, wace matsala ka ganin za su iya kawowa ga rayuwar jama'a?
Miyagun matsalolin da suke kawowa suna nan muna cikinsu. Saboda mi? Saboda kamar yadda ni kama misali wa mata, ai kaga ba dan yana da so da buƙata, kaddara ce ta ɗauka ciki ta kawo shi ko?
Haka.
To ire-iren wanga zaman da aka yi na shi ya haure, ita ta haure, amma buƙata ko wata lalura ta sa ya to an haɗu, yana ɗaya daga cikin abin da ke sa ana haihuwa wawayen 'ya'ya ko takwallan 'ya'ya marasa imani. Saboda duk lokacin da al'umma suka lalace, ko ina ka taɓo cuta ta yi alkhairi yawa. To a binciki aure, a binciki aure. Haka malamai suka ce, duk al'umma ta lalace, to al'amarin lalace al'umma ƙarƙashin aure ya faru. Ya aka yi auren? Wace irin rayuwar zama aure aka yi? Da me aka ci da iyali? Uku ɗin nan, nan tushen al'umma ke tasowa, in su zama abin ƙwarai, in su lalace. To kaga irin waga ɗabi'a ta namiji na yi mace riƙon sakai na kashi, ko kuma yana walakantar da ita da mi, ko kuma ita a ce ita ta samu miji na gari amma bata cika mutunta auren ba, ya kasance suna zaman ita da shi hawan zamarkin shahu, shi sama ita ƙasa. To kaga iri ne zai sa ana ta samun 'ya'ya waɗanda ba su ake nufi ba gaskiya.
Waɗannan matsaloli mata suka kawo miki su, amma matsayinki na malama, shin wai ina kika ganin laihin shike, ga mazan ko ga matan?
Ko ina ana samu, amma ga mazan yahi.
To me an matsalar mazan?
Saboda mafi yawa mu mata, kafin in yi aure tawa walima ta taho a yi min wa'azi, na je walima ta fi a ƙirga. Ina ta jin wa'azi game da aure, ina ta ji. Kuma na zauna gidanmu, na ga yadda baba da mama suke zaune da yayana da matata da makwabta. Amma mafi yawan maza ba su san rayuwar auren ba. Sannan mafi yawa in an yi auren haka ɗaya za a ɗaukar namiji a kai miki dai cikin murna da farin ciki ya yi aure. Gaskiya yadda muke samun wa'azi mu mata, wala maza ba su cika samu haka ba. Mafi yawa ana dai musu horon kasu bar mace da yunwa. Mafi yawa, ban ce duka ba, amma dai mace ce ta fi samun ba da haƙuri, ki yi mai kaza, ki yi mai kaza, ta lura da ita. Buhuhuwan haƙuri da buhuhuwan horo da tarbiyya sun fi buhuhuwan garar da aka kai ta da su. Gaskiya mata mafiya muna samun wa'azi, amma mazan samun karatun tarbiyyar aure wallahi ya karanta. Kuma lalle shi ubangijin da ya ce a yi aure, yadda ya ce mu nemi ilimin sanin tsarki da sallah, haka ya ce mu nemi ilimin sanin aure, don aure ibada ce. Mai ahadar ya ce wala hilu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama hukum Allah fi wa yas'al al ulama. Don haka yadda sallah take ibada, dole a nemi ilimin saninta a ilmance kuma a koye ta a aikace. To haka auren. Gaskiya maza su koma makarantar aure, su nemi sanin menene aure, ya ake riƙon mata. Saboda mi? Saboda su hita hakkin mata. Annabi mai tsira da aminci yake cewa la yakrimuha illa karimun wa la yahinha illa la'im. Babu mai walakanta, ba mai karrama mace sai karimi, ba mai walakanta ta sai mara mutunci. To mai karimi shine wanda ya nemi ilimin sanin ibada aure, shi ya sayar da zai riƙe ta gwargwadon iko ne. Don kowa akai dole akwai wani abu wanda zaka kasa ko kai kuskure ko tsotsayi. Amma gaskiya maza su ne da matsala yanzu fiye da mu mata.
To amma me yake cewa bisa ga su kuma maza, abin da suke ganin kamar matan na yanzu ba su da haƙuri, na ba su da biyayya da dai sauransu?
To rashin haƙuri wani lokaci an yi auren da ƙarya, in ta ga canji sai ta kasa haƙuri, ta ga ba abin da ta zata ba. Sannan rashin biyayya mafi yawa rashin ɗaukar ɗawainiyar iyali. Ni ina ganin duk namijin da ka kula da ɗawainiyar iyali, mawuyacin abu na matan nan ta bijire mai. Kuma in ta bijire mai, to sai bayan ta bar wurin, ko ya rasu ya barta ko auren ya mutu, za ta gano abin da ta yi baya ya ɓannata.
Don haka ina ganin rashin kulawa da iyali yana cikin abin da ke sa matan ba su da biyayya. In har namiji na kula, gaskiya mace za ta yi mai biyayya. Wata fa, wata kuma mara mutunci, ko da ana kyautata mata, in ba kuɓuce mata wannan damar ta yi ba, to ba ta hankali. Sai in dama ta kuɓuce mata sannan ta koma makaranta. Wace irin makaranta? Zawarci. Sannan za ta gano ta yi kuskure. To shi ka sani lokaci in ta yi wani aure ko ya dawo da ita daga baya, ta ɗan gyara a sassautu.
To can dori ba mu san abin da ka faruwa yanzu ba. Kamar ana ganin cewa ma harkar zaurawa a kan arewacin Najeriya, wato yawan sakin aure tsakanin 'yan arewa yana da yawa. Ba mu sani ba shin daga wancan lokaci shekara 2 zuwa 3 yanzu, shin abin ya ragu ne ko ya ƙaru bisa ga yadda yake mu'amali da mata da sauran wasu abubuwa?
Gaskiya ya ƙaru.
Ya ƙaru?
Bai ragu ba.
Taw.
Akwai, saboda kusan mafi yawan auratayya duk da ka gani ga shekara an cika yi. Kusan kashi 1 bisa 3 nasu suna dawowa kafin shekara. Mafi yawa. Sai ka Insha Allah suna dawowa.
Ɗaya bisa uku.
Kana ta jin an yi aure ba a kai ko ina ba an dawo. Wani kuma ana nan amma ɗan marmarin ya ɗebe, ana ta zaman haƙuri. Kaɗan daga cikin su na ake ci gaba da zaman soyayya da ƙauna da mutunta juna. Amma gaskiya in dan zawarori da manyan budare akwai su, suna nan aji. Suna nan aji.
To me kuke yi ta wannan gehe bisa ga ɗalibanku saboda rage waɗannan matsaloli?
To abin da aka yi musu, Allah ya sa su yi aiki da shi.
To amin.
Shine ana faɗakar da su rayuwa fa ba dole duk abin da ka kaso sai ka samu ba. Abin da ya sauƙaƙa ka yi aiki da shi. Mafi yawan matan kowace son ta kai na ɗaya dai a kai ta gidan kwalba.
Taw.
Sannan kafin a kai ta gidan kwalba, shiwo mata kwalba.
Taw.
Shine kayan ƙarya. Ko da da bashi ne. Sai dai an ta yi daɗa al'amuran gasu nan. To in ta zo ta ga kuma ba wadda ta zata ba, sai ka isko ba ta mutunta shi. Ta dawo.
Na'am.
Wato a taƙaice dai kwaɗayi da son jin daɗi da son kuma hin ƙarhi shi ka sa mafi yawan mata suna dawowa ko kuma suna rasa samun mazan aure.
Na'am. Na'am.
Don wani yana iya shekara 1, 2 yana tare da mace magana aure, amma kahin da wuya ka ji kuma an yi auren. Sai ka isko duk tarin ga kuma daga baya abin ya lalace.
Subhanallah.
Saboda me? Saboda kilan ta gano wani abu wanda ta zata kuma ashe ba haka yake ba.
Ba ne.
Muna faɗakar da su saboda wani jin daɗi ne farko farko, wani tsakiyar rayuwa, wani sai ƙarshen rayuwa. Wani ma ba gane shi wadata te take ba ga 'ya'yan. Kana iya auren namiji da kai da shi a ta zama haƙuri, amma a 'ya'yan ku ƙilan nan na Allah sanya arzikin ku.
Kwarai da gaske haka.
To wasu mata ba su ganewa haka. Ba fa dole ke sai ke ji daɗi ba a lokacin da kike son jin daɗi.
Na'am.
Don haka muna ganin mata haƙuri, ko da yake muna da haƙuri gwargwado, musamman na talauci, muna da haƙuri.
Taw.
Gaskiya muna faɗakar da su, kuma wasu suna ƙoƙarin haƙurin zaunawa ɗin. Sai dai daɗa mazan su yi ƙoƙari su gyara, su riƙe abin da Allah ya ba su, su daina kallon abin da an waje. Gaskiya.
Ba ki ganin kamar hukuma ƙila akwai wani abin da suka iya taka domin rage waɗannan matsaloli?
Ƙwarai. Ai rashin shigowar hukuma shi yasa abubuwan suke ta ƙara lalacewa. Hukuma ya kamata ta shiga.
To waɗanne irin abubuwa kika ganin ya kamata a ce hukuma ta yi?
Ni ina ganin kamar ya kamata hukuma a ce ta ƙirƙiro, gwamnati ta ƙirƙiro da wata hukuma mai kula da ɗaurin aure da sakin aure. Ya kasance ɗaurin auren hukuma ta san da shi, an yi certificate, kuma ba ka saki sai da sanin hukuma. Musamman misali kamar wannan ɓangaren na makaranta ta ta ɓangaren 'yan mata da zaurori.
Na'am.
Akwai wani malami da na shawarta lokacin da zan buɗa ta. Sai ce mini Saudiya akwai irin ta.
Na'am.
Ya ce ba a ma aurar da ma'aurata a Saudiya sai sun yi irin wannan karatu.
To.
To ni wata 11 na daina kamai.
To.
Wata 11 ɗiya mata kai ciki. 'Yan mata da zaurori. Daga baya maza suka roƙi don Allah ƙananan matansu in bari su shigo. To kaga irin makarantun ya kamata a ce an same su.
To.
Ya kasance ɗiya mace tana da certificate ɗin ta yi wannan karatu.
To.
Ko da na wata 11 ɗin nan ne. Ba sai ta tashi aure ba. A dai ta yi ta san auratayya. To shi ma namiji ɗin ya kasance maza an buɗa masa ɓangaren koyar da su zamantakewa da mu'amala da iyalansu.
Na'am.
Saboda me? Saboda ba maslahan matar da miji aka dubi ba.
Na'am.
Maslahan menene sakamakon auren. Wannan zamantakewar ta mata da miji, kalar ta za ta ba da kalar 'ya'yan da za su haifa.
Na'am.
Don haka ba dibin maslaha su aka bi, hukuma ta kula. Ya kasance akwai makarantun da an ka buɗa maza su koyi yadda za su riƙa iyalansu. Ba kowa son rai zai bi ba, son tsarin Allah.
Tun da aure na Allah ne, to hukuma ya kamata ta shigo ta buɗe wannan ɓangare. Kada namiji ya saki sai da sanin hukuma, ta san dalilan da zai sa ya rabu da matar. Amma haka kawai mace a kwashi iska a ce an saki, an saki, an saki, an mai da sakin mu kamar sakin gashin kaza a hunturu.
Subhanallah.
Saboda Allah. Ga mu nan.
Wato idan na fahimce ki, bayan karatu da kuke yi, wannan makaranta da ke buɗa kuma akwai wata tarbiyya da take karantarsuwa na yadda za a zama aure.
Ƙwarai. Ina ba su tarihin zamantakewa auratayya gwargwado tun na farko farkon al'ummomin duniya da wasu al'ummomi waɗanda ba namu ba, yadda suke zamantakewa auratayya su da haɗa aurensu da kuma a aure a musulunci. Duk ina bibiya da yadda ake zamantakewa tsakanin matar da miji, da tsakanin matar da iyayen miji, da tsakanin matar da dangin miji, hatta da abokan miji da makwabta. Duk muna koyewa, don akwai littattafan musulunci da suka kawo waɗannan abubuwa. Duk ina cicciro su, ina ba su lacca a kansu, don kowace mace ta san matsayinta gidan miji, ta ba mijinta da uwayen shi nasu dama, kar ta shiga cikin al'amarinsu, dangin shi ma kar ta shiga cikin matsalarsu, abokan shi ma kar ta shiga, sai abin da an ka shigo da ita, ita kuma ta riƙe matsayinta. To duk ina koyar da su wannan, har ta kai in ta fara haihuwa ta san matsayinta da 'ya'yan da ta haihuwa da kuma 'ya'yan mijinta waɗanda ba ita ta haihe su ba. Duk waɗannan ina karantar da su irin waɗannan mu'amala da zamantakewa, hatta da mata ne waɗanda ba ita ba, abokan zama ko in ci kiyoshi, ta san irin yadda za ta zama da su, ta yadda za a rage kaifin ƙiyayya.
Masha Allah.
Duk da muna da kishi, amma akwai hanyar da za a rage kaifin kishi na ƙiyayya a musulunci. To duk ina koyar da su irin waɗannan abubuwa wanda sai zuciya ta yi haƙuri.
Ya ke ganin wannan zamani, irin abubuwan da waya ke iya kawowa na gyara ko ɓarna ga zamantakewa ta aure?
Ita waya duk tana da biyun, akwai gyara akwai ɓanna. Ya danganci mai ita ɗin me ya ɗauke ta ga rayuwa ta. Waya tana kawo alkhairai iri-iri, amma ga wanda bai san amfaninta ba, ta yi zaman mai matsala. Don mafi yawa mata suna ta samun matsalolin aure game da waya. Gaskiya wani lokaci ɗiya mace, har dai irin wayoyin nan manya, ya mace wurin shige-shigen application kala-kala, sai ya kasance bata damu da girkin mijinta ba, ko ta ɗora ta ƙone mai cefane. Ya kasance cefanen nan da ta lalata, samun sake haɗa iri ne akwai wahala. Ko kuma ya kasance ta sa wuta da yawa don ta yi latti.
Saboda ta sauri ta ƙare.
Eh, alhali wuta tana ƙone ruwan miya, kuma abin da a ciki bai dahu ba, ai ta ƙara ruwa har taste ɗin abinci ya lalace.
Subhanallah.
Kaga an samu matsala nan.
Ƙwarai.
Ko ya kasance ta cika shige-shigen application iri-iri wanda zai sa ta haɗu da mummunan abin da a matsayin ta ɗiya mace musulma, mata aure, bai kamata a ga ta cikin wannan wurin ba. Suna shige-shigen nan. Sannan wani lokaci tana wa mijinta bincike shi ma ga tashi waya, wanda zai sa ta ɗauko makanta abin da zai hana ma zuciya ta zaman lahiya. Bahaushe ya ce ƙazantar da baka gani ba sunanta tsafta.
Eh, eh.
To wayar kanta, in ɗiya mace ta ce ta kula da waya ta mijinta, akwai matsala. To ko ta ɗin ta san alkhairin da za ta samu ciki, kar ta sa kanta ga abin da zai ja mata matsala. Ya kasance zaman lahiya gidan mijinta ya buwaye ta gaskiya.
Yanzu malama, bisa ga yadda yake tu'ammali da mata da kake tu'ammali su yau da gobe da sauransu, zan so ki ba mata wace shawara za ki ba su domin inganta zamantakewa tsakaninsu da mazansu?
To babbar shawara ta ita ce, na daidai a tabbatar da an samu tsarkin zuciya kuma a tsaftace rayuwa. Ya kasance tsakaninta da Allah da gaske take ƙaunar mijinta. Saboda shi Allah zuciyar mutum ya ka dubi. Inda gaske kina ƙaunar mijinki, to Allah shi zai taimaka miki. Ko da mijin ya kusa ya cimma shi a matsayi, to Allah zai karkato da hankalin shi. Ko bai yabe ki gaban ki ba, zai yabe ki bayan ki. Ya kasance dai mace tana ƙaunar mijinta da gaske, ita kuma ƙauna in akwai ta, to kowane irin alkhairi mijin zai haɗu da shi da matar. Kuma ya kasance ko yana son cutar da ita ko kuma bai ƙaunarta, yawan yadda take kula da shi da taimaka mai ga rayuwa da haƙuri da shi da rufa mai asiri zai sa ya sassauta ƙiyayya da ya kai mata, har ya kasance alkhairai da dama sun hito tsakaninsu ta hanyar haihuwa ko ta ci gaban rayuwa. Ni dai wannan tsarkin zuciyar, son namiji tsakani da Allah, kada ki dubi komi nashi, ki dubi halaye da ɗabi'un shi, kuma ki rinka amfani da kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'un shi, Ki rinka ba da ba ga kurakurai, ba wanda bai kuskure duniya.
Allah sarki.
Ta rinka yi tana ba da ta bashi uzuri.
Na'am.
Wanda kuma ba a iya haƙuri a ba da uzuri, to ta zauna da abinta. Kayanta na, dan ita ce uwar shi ta biyu fa.
Allah sarki.
Ita ce uwar shi ta biyu, ta zauna da abinta su tattauna. Su tattauna ita da shi.
To su ko mazan wace shawara zaki ba su?
Mazan kuma ina ba su shawara su ji tsoron Allah, su riƙe amanar da suka ɗauko. Matan nan da suka ɗauko, iyayenta da danginta suna son ta. Amma suka karrama shi da ita. Dan Annabi mai tsira da aminci ya ce duk wanda ya baka ya aure ya karrama ka karimcin da duk wani ɗan adam bai maka ba.
Na'am.
Akwai wani mutum, wani sahabi ne da na manta sunan shi. Ya auri wata ƙaunar wani sahabi. Ya aure ta bulbul kyakkyawa. Amma ɗan zaman 'yan shekaru kaɗan sai ya wulaƙanta ta. Ta rame, ta lalace. Ta yi ta haƙuri, ɗan uwanta na ta bata haƙuri, yana har abu da ya buwaya aka sako ta. Bayan 'yan watanni ta dawo gida, ta samu natsuwa da kwanciyar hankali. Akwai wanda ba wai yunwa a gidan shi ba, kwanciyar hankali ne babu da natsuwa da samun abin da ya kai ta soyayya. Da ta koma daidai sai ɗora bin ta yana tariya ta hanya.
Kawo.
Sai yayi ita ta so ta koma tun da sun haɗu sun shiryu. Ta faɗa min wannan ta, sai wannan ta ce ba a koma. Aka yi sama sai aka kai ƙarar shi inda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kira shi ya tambaye shi. Sai ya ce ya Rasulullah, na karrama shi da ƙaunata. Tana kowa na santa. Na ba shi ita bulbul kamar apple. Ya dawo min da ita ƙayo ƙayo. Sai jiyoji ya ce sai bayan ta dawo ta koma natsuwa kuma ya ce in maidan mai ita. To kaga ya kamata shi namiji shi kuma ya karrama abin da aka bashi.
Gaskiya ne.
Ya riƙe amana. Saboda mi? Saboda uwar 'ya'yan shi ce.
Na'am.
Matar shi kuma abukiyar kammala shi namiji ce. Kuma abukiyar zaman lahiya, zaman mutunci, zaman rufin asiri, kuma ana sa ran ƙaunar ta doge har aljanna.
Gaskiya ne.
Ya kamata mazan ma su sassafta muna.
Jama'a masu kallon sauraron mu, yau dai kun ga mun tattauna tare da Malama Hadiza Bajini Galadanci, wadda ya zamanto ita ce shugaban Madarasatul Umma Hatul Umma Islamiyya da ke garin Sokoto. Da muka ga yadda take mu'amala da mata da koyar da su, sai ya zamanto kamar da kuka lura muka shiga cikin harkoki irin na zamantakewa domin ya kasance darasi ga sauran jama'a. Malama, mana muke godiya bisa ga damar da muka samu.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Sunana Altine Basakkwace, kamar da kuka sani, mu haɗu wani sati inda kuma za mu samu wani bako wanda za mu tattauna akan al'amura sun ka shahi arewacin Najeriya da kuma Najeriya gaba ɗaya domin ci gaba.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka. Yau ake gobe da labari muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari ranar wanka.